Minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Kamar yadda muka saba, muna kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'in mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. So da yawa mukan bayar da addu'o'i iri daban-daban wanda muka tabbatar da ana yin su kuma a samu dacewa, a samu biyan buƙata. Kuma mutane da dama a ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Afirka, sukan kira mu su ce sun yi addu'a Allah ya biya musu buƙata, kuma suna godiya, su mana addu'a, su ma iyayenmu addu'a. To dama dai wannan tashan mun ƙirƙire ta ne domin amfanin al'umma gaba ɗaya, musamman magungunan na gargajiya da addu'o'i mujarrabai, saboda ita addu'a hanya ce ta ganawa tsakanin bawa da mahaliccinsa. A yau addu'an da za mu kawo muku, za mu kawo muku hawas ce ta basmala, wato wata sirri da Bismillahir rahmanir rahim take ɓanta da ita, wanda ake amfani da ita domin samun biyan buƙata kowace iri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ita wannan hawas ta bismillah za mu kawo ta bayaninta daki-daki, kuma ana amfani da ita ne akan kowace irin buƙata. Shin jalabul khairi ne, wato wani alkhairi kake so Allah ta'ala ya baka, aure kake nema ko aure mijin aure kike so, ko a'a wani sharri ne kake son ka tunkuɗe, wani abu ne kake ganin barazana ne gare ka zai iya samun ka, ko a'a kana neman matsayi ne a wurin aiki ko wani abu makamancin haka. To ita wannan sirrin na bismillah ana iya yin ta domin wa'innan buƙatu da ma wa'inda ban ambata ba. Ma'ana dai kana neman abu a wurin Allah, to ya za ka yi ka same shi ta hanyar addu'a? To ana iya amfani da wannan sirri ta bismillah. Mun sha kawo bayani akan sirrorin bismillah a wurare daban-daban, kuma mun gaya mana bismillah fa tana daga cikin abun da yake addu'a da sirrinta yake da girma. Me yasa? Idan ka duba surorin Alƙur'ani gabaki ɗaya, kowace ta fara da bismillah ne, sai dai banda suratul Tauba, ita kaɗai ce bata fara da bismillah ba. So muna iya cewa ma adadin bismillah a cikin Alƙur'ani mai girma adadin surori, ma'ana saboda waccan bismillah da ta bayyana, ko kuma take, zan iya cewa bismillah da take cikin suratul Naml, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka tana da hawas da yawa, na san mun kakkawo mana a bidiyo na baya. To ita wannan wato bismillah ɗin wanda za mu yi bayani yanzu, wanda muka ce ta biyan kowace irin buƙata ce, yadda ake yin ta shine da farko bayan mutum ya yi alwala, ya kalli alƙibla, babu laifi a mutum ya yi sallar nafila, amma ba dole ba ne. Dama dai shi in kana neman biyan buƙata wurin Allah ko addu'a kake son kai, kana iya fara gabatarwa da muqaddimatul du'a, irin su istighfari, irin su salatin annabi, irin su sallar nafila da dai sauran ayyuka. To bayan nan za a karanta suratul Zilzal, iza zulzilatil ardu zilzalaha kenan, ƙafa uku. Sai ka karanta alam na sharha, suratin wato suratul Inshirah, ƙafa 11, alam na sharha laka sadrak, ƙafa 11. Sai karanta suratul Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ita ma ƙafa 11. Bayan nan sai ka karanta wannan salati mai siga kamar haka: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi tahirin wa ashabi almuntajibin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi tahirin wa sahbihi almuntajibin wa kafa 11. Bayan nan sai ka fara zikirin bismillah 786. Idan kai wannan zikirin na bismillah 786, sai ka ɗaga hannu ka gaya ma Allah buƙatanka ta alhairi da kake nema, ka roƙi Allah. Sannan kuma idan wani sharri kake neman kariya, shi ma ka roƙi Allah, sai ka rufe addu'a. Za ka yi wannan addu'a tsawon darurruka 7, ma'ana kowace dare za ka yi har kwana 7, saba'al layyal, kwana darurruka 7 za ka yi. Idan ka fara yau, sai ka yi dare 7 kana yi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala wannan buƙatan za ka samu, wato Allah zai amsa ma wannan abin da ka roƙa. Hawas na bismillah kenan, kamar yadda muka kawo bayanin ta a taƙaice. Biyan buƙata ta addu'a yawwa ta danganta da kai da kake yin addu'a ne. Wani lokaci zukatan wasu baya da tsarki, ko baya lokacin da suke addu'an suna ma shakka akan ko za su samu wannan abin ko ba su, ko kuma zuciyarsu baya ma wurin addu'a, ko ba su sawwala al'amuransu ga Allah ba, ko ba su ganin girman Allah. Wani lokaci kuma ba ta nan ba ne, zuciyanka normal ne, baka da matsala, a'a, kana wasu miyagun zunubai ne, shi ma yana kawo a samu jinkiri ko rashin samun biyan buƙata a lokacin da ake so. Har wa yau wani lokaci kuma ya danganta da irin buƙatan. Akwai addu'an da shi ba ma akwai buƙatan da ba a mata sama addu'a kwata-kwata, saboda ba ɗabi'i ba ne, ba abu ba ne da yake faruwa. Sannan akwai buƙatan da kai ba maslaha ba ce gare ka, ta yiwu idan aka baka wannan abun zai cutar da rayuwanka ta duniya ko zai cutar da rayuwanka ta lahira. Allah bisa tausayinsa da rahamansa gare ka sai ya jinkirta ma biyan wannan buƙatan ko ya sauya ma da wani abin daban. Saboda kamar ka lura, duk wata addu'an da aka bayar ana samun nasara, ana samun biyan buƙata. Shi yasa za ga wasu in sun yi su samu biyan buƙata, su kira su yi godiya su ce sun yi, wasu kuma kaga ba za su samu ba. Wannan dalilan kaɗan daga cikin wayannan dalilan da muka kawo yana cikin dalilan da ke sa mutum ya addu'a ya ga bai ga biyan buƙata ba, ko dai zuciyar shi baya wurin, ko yana aikata wasu zunubai da suke hana karɓan addu'a, ko kuma wala Allah abin ba maslaha ba ne, ba alkhairi ba ne gare shi. Shi Allah mai tausayi ne, mai jin ƙai ne, mai rahama ne, mai son bayansa ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kar ku manta, wannan shine karan farkon ziyartar wannan channel. Idan ba ku yi mana subscribe ba, ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ku danna, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.